To fa wata sabuwa yanzu-yanzun Sheikh Sani Halifa Zaria ya aika wa Tinubu zazzafan saƙo bayan lauyoyinsa sun yo belinsa. Idan ba ku manta ba, cikin wannan sati da ya gabata lallai aka yaɗa jita-jita a kafafen sada zumunta cewar lallai Sheikh Sani Halifa Allah ya mishi rasuwa, wanda a ganin haka ne hankalin jama'a ya tashi matuƙa. Wanda ana zargin dama wannan malamin addini, tunda jami'an hukumar DSS suka kama shi, iyalansa da 'ya'yansa da wasu 'yan uwansa da abokan arziki har ma lauyoyinsa lalle ba su samu damar ganinsa ba. Wanda kuma dama tun a kwanakin baya ne lalle wani babban malamin ɗariƙa ya fito ya bayyana ma mutane cewa wannan malami Allah ya mashi rasuwa tun a wancan lokaci, tunda kuma an nemi jami'an hukumar DSS su kai shi kotu, to amma kuma sun kasa kai shi kotu, wanda kuma wannan shine ya ba mutane tabbacin cewar lalle wannan malamin addini Allah ya mashi rasuwa. Wanda kuma daga baya bayan nan 'yan arewa suka yi ca, inda suka ce lallai ba zai taɓa yiwuwa ba, wannan malamin addini shi ba ɗan fashi da makami ba, ba kuma kama shi da laifin garkuwa da mutane ba, sannan shi bai yi zamba cikin aminci ba, kawai dan an ɗauki wasu kuɗi an bashi kyauta sai a ce kawai wai an haɗa baki da shi a matsayin za a yi juyin mulki, inda talakawa suka fito ƙuru-ƙuru da manyan lauyoyi na ƙasar nan suka ce lallai wannan abin zalunci ne. To ganin lallai abin hankali na neman ya tashi, kuma talakawa suna ƙoƙarin su fara zanga-zanga a ƙasar nan tamu Najeriya, domin dai wani babban ɗan ɗariƙar Tijjaniya wanda ake kira da Ali Suwaga ya ce lallai idan har gwamnati bata saki wani faifan bidiyo ba wanda zai tabbatar da cewa wannan malamin addini yana raye, to in Allah ya so yarda za su fara zanga-zanga, wanda kuma lallai in sun fara wannan zanga-zangan to dole ba za su dakata ba sai an fito da gawansa ko kuma an fito da wani faifan bidiyo wanda ya tabbatar da cewa wannan malamin addini yana raye. To wanda kuma ganin haka take yanke hukumar DSS lallai suka kira Khalifa Dahiru Bauchi, wanda yake ɗan gidan Dahiru Usman Bauchi ne, da kuma lauyoyin wannan bawan Allah da kuma wasu 'yan uwansa, inda aka wani faifan bidiyo a kwanakin baya aka nuna cewa lallai wannan malamin addinin yana raye. To lallai yanzu bayan fitowarsa kuma yanzu ya aika wa gwamnati da zafan sako, wanda kuma kowa an san cewa wannan malamin addini bai taɓa gaya ma gwamnati wata magana mara daɗi ba, saboda mutum ne mai son ya bi doka, ko musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya kowa ya san haka suke. Amma inda ma ce yanzu kamar 'yan ɓangaren Shi'a ne, wanda su kwata-kwata ba su yarda da dokar ƙasa ba, su abin da suka yarda da shi shine iya dokar Allah da manzansa, ita kaɗai za su bi. Sannan kuma shi yasa kake gani ko da wani lokaci duk wata gwamnati da ta hau a ƙasar nan tamu Najeriya kake ganin suna faɗa da 'yan Shi'a, kuma wannan tafiya nasu da 'yan Shi'a ba zai taɓa yiwuwa daidai ba, tunda dai kamar aƙida ne irin na 'yan Boko Haram, wanda su kansu 'yan Boko Haram kuna gani sun yi ƙyalin cewar su musulmai ne, amma kuma ko da wani lokaci suna kama mutane suna kashewa haka kawai babu gaira babu dalili, domin dama su kansu asalin su lalle malaman addini ne, kuma lokacin da suke jihar Borno suna mutane wa'azi ne akan cewar abi Allah abi manzon Allah, kuma su ma a wancan lokaci malamin sa ya ce lalle shi ba zai bi dokar ƙasa ba. To tunda a wancan lokaci ya fito kuru-kuru ya nuna cewa lalle ba zai bi dokar ƙasa ba, to dalilin da ya sa gwamnati kenan a wancan lokaci ta fara yakansa, wanda kuma ana gani wannan yaƙi da ake tsakanin shi da gwamnati har yanzu lalle ba a daina ba. Tun faɗin ma yana yi tsakaninsu da 'yan sanda da sojoji, yanzu har abin ya dawo kan talakawa, tunda yanzu kowa san a jihar Borno kullum ana kama talakawa ana kashewa da sunan Boko Haram, wanda ko cikin watan azumin nan wasu bama-bamai ne guda uku aka jefa, wanda kuma bama-baman nan duk sun tashi inda suka kashe jama'a da dama. Sannan kuma sojoji wajen bincike inda suka gano na huɗu, wanda shi ko bai riga tashi ba, sannan sojoji suka riga suka warware shi, wanda kuma kowa san cewa duk wani addini na mutunci wanda ya san abin da ya kamata yana ƙoƙari ne ya tsare dukiyar al'umma, ya tsare rayukansu, ba wai a ce ana kama su ana kashewa ba. Su kuma 'yan ta'adda irin su Bello Turji, kowa san cewa su 'yan ta'adda ne zalla, kuma su ba wani abu suke nema ba, a'a kawai tsabar zalunci ne da dan su takura mutane shi suke ta'addanci da suke, domin su kansu irin su Bello Turji an sha fitowa ana neman sulhu da su, ko babban malamin addini Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah har wajen Bello Turji ya je, inda ya kira gare shi dan Allah dan Annabi ya aje wannan makami. Wannan abu da suke na ta'addanci ba fa abin da daidai ba, wanda kuma duk wanda ya mutu yana kan wannan hanya lalle idan ya mutu haka ranar gobe alƙiyama Allah zai kona shi. Bello Turji a wancan lokaci ya nuna cewa lalle zai aje makamansa kuma zai rungumi zaman lafiya, amma kuma saboda yaudarar mutane da ya saba yi, Bello Turji bai aje makamansa ba, wanda kuma Bello Turji an kwashe sama da shekaru 10 ana sulhu da shi a jihar Zamfara da kuma jihar Katsina, amma kuma Bello Turji har yanzu wannan muguwar aƙidar da ya saba lalle bai tuba ya daina ta ba. To kuma Ko da wani lokaci, kamar yadda malaman addini suke fitowa lalle suna faɗa kullum a kafafen sada zumunta, sannan kuma a masallatansu na Juma'a, lalle suna faɗa cewa lalle duk wani wanda ya san yana yin wani abu da ya san cewa wannan abun ba daidai ne ba, ko kuma wannan abun tun a duniya ma zai iya zama maka da mutunci, to lalle ka tuba ka daina. To amma kuma 'yan bindigan nan su sun san abin da ake gaya musu lalle gaskiya ne, ba ƙarya ne ba, amma kuma ba su taɓa tuba da daina ba. Domin duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai ga yadda kullum 'yan bindigan nan wani lokaci idan sun yi garkuwa da wani babba a cikin gwamnati, kuna gani lalle ana iya tracking ɗinsu, wanda kuma a ƙarshe ana kamo su. Idan kuma an kamo su, za ga mutum lalle ya zama abin tausayi. Domin menene? Lokacin da yake riƙe da wannan bindiga, shi abin da yake tunani a ransa cewa lalle duniya babu wanda ya kashe, kuma duk duniya babu wanda ya sai kama shi. Yakan manta da cewa shi wani abin duniya da kake gani ba abu ne mai ɗorewa ba. Kamar da yadda kasancewar akwai lokacin da baka da wannan abu, daga baya kuma yanzu Allah ya zo ya baka shi. To tun a nan duniya lalle Allah zai iya ƙwace wannan abun a hannunka. Yan bindiga suna manta haka, domin idan ba ku manta ba, ko kwanan nan da aka yi garkuwa da wani ɗan siyasa a jihar Kano, kuna ganin yadda jami'an DSS suka yi tracking, ikon Allah kuma sannan wa'innan wanda suka yi garkuwa da shi a ƙarshe kuma aka kamo su dukkaninsu, kuma an nuno faifan bidiyo inda sojoji suka harbe su lokacin da suka yunkurin za su gudu bayan da suka ga sojoji, wanda kuma yanzu ba a san halin da suke ciki ba. Shin mutanen nan sun mutu ne ko suna da rai? Lalle ba a san halin da suke ciki ba, tunda dai suna hannun sojoji. To kaga da a ce tun kafin a kama su sun riga sun tuba, sun miƙa makamansu a hannun gwamnati, kaga babu wanda zai musu wannan wulakanci. To amma tunda suka nuna cewa lalle tsageru ne kuma ba su zaman lafiya, to gashi rashin zaman lafiyan ya same su. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Yan uwa masu kallon mu daga ko'ina, masoya, shehanai, almajirai, ya'ya, yan uwa, kun gani dai ina nan cikin koshin lafiya. Duk wannan kwanakin ba abin da ya same ni a jikina, ba wanda ya same ni a addini na, ba ya shafe ni a zuciyata. Kawai an tsare ni kuma ba a ci mutunci na ba, ba a walakanta ni ba. Ana bani abinci gwargwadon iko da sauransu. Sauran abubuwan kuma ana nan ana bibiya, abubuwan da ya kulle duka ana warwarewa insha Allah. Kuma muna kowa da kowa addu'a, kuma a ci gaba da mana addu'a. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Muna ma shugaban DSS godiya da mataimakinsa, wanda da jin wannan su ma sun samu damuwa, sun tsaya mana da sauransu. Allah ya saka musu alkhairi. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun kai hukumar sojoji ƙara wanda a lokacin yana hannunsu. Bayan mun shigar da ƙara kotu ne, sai su sojoji suka ɗauke shi suka mayar da shi hannun DSS. Wannan abu ya fito na jita-jita cewa Allah ya wa malam rasuwa. To alhamdulillah, mun yi reaching out to su hukumomi, ga mu ga malam, mun gan shi cikin koshin lafiya, abubuwan da da ba mu sani ba kuma ya gaya mana. Mun yi meeting da kuma su shugabannin, muna ganin ma abubuwan da da ba mu fahimta ba yake kuma cikin wannan za a ci gaba da bibiya in Allah ya yarda har a kawo ƙarshen wannan abin da yardar Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda damar aka faɗa, kun sani tun daga wannan abu da aka fara da ku da kuma irin ƙoƙarin ku da yadda ku muka zo muka shiga ake yi. To kuma yan uwanku su Sheikh Abul Fatai suna ƙoƙarin, Khalifa Abul Fatai suna, to dai ana ta ƙoƙarin wannan na yadda za a samu belinsa, ka ɗaga 10 ga wata za a yanke hukunci. To kuma kwatsam sai ga wannan abin ya taso, kuma hankalinku ya tashi a kai yadda kuka bugo da neman me ake ciki. To mun nemi su lauyoyin su DSS ɗin, kuma kamar yadda suka ce sun kirawo su shi DGSS ɗin su tabbatar musu da cewa wannan abun ba haka yake ba, kuma suka ce za ma su sa a zo a haɗu da ku don ku je ku ga malam a tabbatar cewa yana cikin ƙoshin lafiya. To yanzu magana ce ta taso shi da tun dama an ce ku zo gari an zo, yanzu Allah ya yarda za mu je, za kuma insha Allah sun ce dukkaninmu za mu ga malam da ku a kuma tattauna da shi a ga halin da yake ciki. To wannan dai babban nasara ce da ta nuna cewa dai wannan magana da ake ta ya mutu din bai mutu ba. So daga nan kuma Allah ya yarda maybe tattauna za ta kai ga shigowar ku an samu gabar da za a samu a ga cewa ma Allah ya sa ya fito. To shine dama abin da ya sa Muka zo mu yi bayani don kuma in ya so sai a je, za mu tafi gaba ɗaya a je gurin shi su shugabannin suka na.
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, muna godiya kuma da duk ƙoƙarin da kuke yi ba mu samu fitowa zahiri yadda abubuwan nan suke ba. To alhamdulillah, muna godiya Allah da muka samu wannan dama na shi director DSS ya ba mu dama cewa za a je kuma za a ga malam. Kuma alhamdulillah an gan shi. Kuma yanzu da abin da muke fata, muna roƙon Allah ya sa wannan abin ya zo ƙarshe kenan. An samu adin ya samu dama da belin sa samu.
Insha Allah.
Ya je ya zauna a gida, daga baya kuma duk abubuwa kuma a bi da hankali.
Insha Allah.
Kuma mun gode wa Allah da yanayin yadda abin ya faru.
Insha Allah.
Alhamdulillah, mun je mun gan shi yana lafiya. Haka muna godiya musamman ga shi darakta na DSS da sauran mutane kuma da duk shugabanni wanda suka yi wannan abu. Na mun kullum muna ga al'umma ta su ƙara haƙuri, a bi da addu'a, kuma gashi abun ga yadda abun ya kawo. Da haka muna godiya da duk masu taimakawa, ku lauyoyi da ofishin NSA da.